Da sake saduwa da ku a wannan zauren taron ƙasa da ƙasa da ke babban birnin tarayya Abuja, inda ake tattara ko kuma ake sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2023. Sunana Alheri Grace Abdu. A nan ina tare da waɗansu mata da ke zaune a babban birnin tarayya Abuja, 'yan siyasa, 'yan fafutuka, waɗanda su ma suka zo wannan zaure domin gane ma idonsu da kuma kunnuwansu yadda za a sanar da wannan sakamakon zaɓe. Ina tare da sai kuma
Hajiya Saratu.
To, madalla Hajiya Hauwa, barka da shigowa. Muna batun harkokin siyasa da kuma fafutukar mata da kuma tsayawa mata takara. Kina Abuja, babban birnin tarayya Abuja. Me za ki gaya mana dangane da yadda kike ganin ta kaya a siyasar mata bana a wannan
Wannan siyasar da ya wannan siyasar ya ba mu mutane da yawa sun fito sun yi kamfen. Kuma mata ma alhamdulillah sun samu goyon baya sosai 100%. Kuma ina ganin akwai nasara. Duk wanda dai ya ba shi ko mace ko namiji, za a iya nasara. Siyasa ne na gaskiya da gaskiya ake yi. Alhamdulillah. Wannan siyasa ne na gaskiya da gaskiya.
Madalla Hajiya, ke kuma mata ke zaga a babban birnin tarayya Abuja. Ko za ku
Gaskiya kamar da na lura, an yi zaɓe cikin zama da kwanciyar hankali. Bisa dokoki da
Da ita take, ka gane, sai mutum zai yi magana sai ta kawo mishi.
Ok, ai aiki da musu.
Eh, ai wannan na hannunta ba mic ba ne. Ban ce mic ba ne. Sai dai ka bar ta aka katse su. Sai after wannan. Eh, sai after wannan.
Gaskiya in dai ta wannan ne, ba mamaki.
Zaɓe ne na wannan ma da ake ba a gani, kai ne za ka je ka jefa ƙuri'a ka ba wanda ya amma babu guda ɗaya ba guda ɗaya.
Gaskiya kin san zaɓen da dai muke yi, ka zaɓi ra'ayinka kake yi. In kika ga aka fuskanci haka ne ra'ayin ka samu ko wani abu. A'a, ba mamaki ƙila ba ta da kirki ko kuma sun an fuskanci an zaɓe ta ba adalci za ta yi ba, ta amma zaɓen ra'ayi ra'ayinka za ka zaɓa. Wanda ya ga ya tsaya a mazaɓa ba a zaɓe shi ba. Gaskiya ƙila baya da kirki ne, baya kyautatawa. Sai ana ganin to an zaɓe shi nan still ma abu a ji daɗi za a wahala. Ba mamaki haka.
Hajiya
In Allah ya ba su sa'a kuma Allah ya ba su sa'a. In Allah ya ba su sa'a, su zaɓi mata 'yan uwansu su tafi da su. Because mu mata mu ne ma iyayen gida. Kowace mace ta sani. Kuma wurin zaɓe za ki ga mata ke rinjaya kamar yadda na faɗa ne. So a kyautata wa mata, a samu su taimaka musu. Komai dai abin da za a yi, a gabatar da mace a ciki. Ko kin yi karatu ko baki yi ba, kuma akwai mata da suke da ƙungiyoyinsu, kuma akwai mata 'yan kasuwa, market women, a tafi da su. Kuma samu gashi kuma mace ta manyan manyan takara mata a yi mata zai taimaka sosai.
Madalla, kamar yadda kuke gani masu kallon mu, muna tare ne da mata 'yan fafutuka, 'yan siyasa da ke zaune a babban birnin tarayya Abuja a wannan katafaren sanar da sakamakon muna nan dai muna jira kamar yadda wakilanmu suka ci mana bayani, dama za a fara sanar da sakamakon zaɓen da an ce wannan lokaci Malam Nasir, ƙarfe nawa ne?
Eh, yanzu ƙarfe 11.